Zan gaya maka iya abin da na sani, amma don Allah don Annabi ku sassauta min, ku yi min adalci.
Yanzu ku kai kwana nawa kenan?
Insha Allah nan da kwana 3 za mu dawo.
Allah Ubangiji ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Abdul.
Na'am.
Naga ƙarfe 2 yanzu, dare kuwa ba zai yi ba?
Dare ba zai yi ba tunda ba a kwana za mu yi muna tafiya ba. Za mu yi branch a nan Hamdala Hotel ne. In ya so washe gari sai mu ci gaba da tafiya mu ƙarasa.
To, Allah Ubangiji ya kiyaye hanya.
Amin.
To, sai mu
Bara mu wuce ko?
Babu damuwa. Sai mu yi magana. Bye bye. Zainab? Daga ina haka?
Daga inda kuka baro ni.
Ba dai tunda muka bar ki a gurin har yanzu kina gurin ba.
Kwarai kuwa. Shi yasa na biyo sawunku.
Amma ya na ganki yanda ban saba ganin ki haka ba. Da fatan lafiya ko?
Ta yaya za a yi ki ga yanda kika saba gani na? Sabida kin karɓe min farin ciki na, kuma kin san ni nake son Abdul tun kafin ku fara soyayya.
Amma me yasa kike min haka, Zainab? Ai ni bai taɓa sanar da ni kina cewa kina son Abdul ba. In kin sanar da ni me soyayya, ni mai sadaukar miki da soyayya Abdul ne. Amma ban san kina son Abdul ba. Ai tsakanina da ke ya wuce haka. In dai Abdul ne na bar miki. Kuma wannan magana da kika ji ina faɗa ba wai akan bakina ba ne kawai. Ina miki tabbacin har cikin zuciyata haka ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Ka ji abin da ya faru.
Don Allah don Annabi, ina neman sassauci.
Sassauci kuma? Wani irin sassauci?
A sassauta mu, don Allah a sassauta mu hukunci.
Zainabu kenan. Lokacin da kika aikata abin da kika yi baki sassauci ba, ke kuma kike buƙatar a yi miki sassauci? Abin da ya rage mana yanzu kawai zan tarkata kin tura ki gaban alƙali domin ki girbi irin shukar da kika yi da hannunki. Sergeant! Sergeant!
Kanin labaran kuka ji, yanzu kuma ga cikakkun labaran. A yau ne wata babbar kotu da ke zamanta a wannan jihar ta yanke hukuncin na a ta tsakeyar wani matashi zuwa gidan kaso bisa samunsa da laifin zamba cikin aminci. Haka kuma babbar kotun ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga Zainab Ahmad bisa samunta da laifin kashe 'yar uwarta.
Kai, Allah kenan. Duk abin da aka yi ma sharri sai gaskiya ta bayyana.
Ranka ya daɗe. Allah, ku yi haƙuri. Dan Allah, ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe. Dan Allah, ka yi haƙuri. Yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sharri ne. Wannan sharri ne. Makiya ne suka yi masa wannan abu. Wannan sharri ne, makiya ne suka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya saka ma wannan yaro. Allah ya saka masa. Allah ya tona asirin wanda ya wannan kulle-kulle.
Ah, Alhaji, Hajiya, ina so ku gaya min gaskiyar lamarin nan, me yake faruwa ne?
To, gaskiyar lamari ina ganin cewa ba za fa mu rasa inda muka samu matsala ba daga ni har Hajiya. Domin kuwa a matsayinmu na iyayenta akwai ƙarancin kulawa da muka bayar wajen kula da zamantakewar rayuwarta. Amma duka wannan yana faruwa ne dangane da yanayin aikinmu daga ni har ita. Tunda idan muka tafi aiki ba dawowa muke yi ba, wani lokacin yarinyar nan sai ta yi bacci. A taƙaice dai, gaskiya idan akwai wata matsala to bai wuce irin rashin ba ta lokaci na yadda take kula da rayuwarta daga ni har Hajiya ba.
Gaskiya ne, saboda ka san yanayin aiki wata yana kai mu dare. To a dalilin haka ne ma idan na ga zan kai dare ko Babanta zai kai dare, nakan tura ta gidan ƙanwata Hadiza.
Ta wannan.
Eh, to a nan take zama. Lokuta da dama a nan take zama, in ta dawo daga makaranta sai ta wuce can kafin mu dawo. Don wata ran ma a can take.
To kin ga ko ni ai sai mai wata ɗaya ma wata ran ba mu ina kwana da ita ba.
Shi ne.
Ai yanayin aiki na busy man ne ni.
To ba komai.
Akwai matsala.
Ba komai Alhaji. Ina so za ku bar mun waɗannan guda biyu saboda akwai tambayoyin da nake so zan musu. Za ku iya tafiya ki.
Kamar yaya a bar su?
Haka yake saboda yanayin aikinmu ne ya kawo haka.
Hajiya. Ai ina ganin a layi na masu bincike irin wannan dama ya saba faruwa su ga wanda suke tuhuma domin sanin gaskiyar al'amarin da yake faruwa akan abu. Domin wataƙila mu a nan yanzu muna zaune sai ki ga buƙata ba ta iya cimma ba, amma su tunda aikinsu ne za su iya tambayar su a hankali cikin hikima domin su samu duk amsoshin da suke so a game da abin da ya faru ga yarinyar nan. Ina ganin mai musu uzuri.
Ya sunanki?
Hadiza Umar.
Hadiza Umar. Kina da miji ne?
Eh, ina da miji.
Mijinki yana ina?
A Abuja yake aiki.
Abuja. Ah, menene tsakaninki da Lamratu?
Ah, Ramlatu. Ni ƙanwar mamanta ne.
Ina so ki gaya min gaskiyar lamari. Me yake faruwa?
Gaskiya abin da yake faruwa da Ramlat a hannuna take. Don duk wani lokacin da iyayenta za su tafi aiki, gurina take zuwa, takan kwana ma a wajena. Kuma gaskiya a cikin lokutan nan gaba ɗaya yarinyar sai na ga ta birkice mu, ba ma na gane kanta, kuma ina tambayar ta abin da yake faruwa da ita, amma ta kasa sanar da ni. Kuma nakan yawaita ganin ta a cikin damuwa, amma na rasa me yake damunta. A cikin kwanan nan ne ma nake tambayar ta, saboda na ga ta yawaita damuwa. Abin da yake damunta shine take sanar da ni wannan al'amarin. Amma ban da haka ban san komai ba wallahi.
To shikenan. Ki je. In mun tashi neman ki, za mu gayyace ki zuwa gurin mu. Ya sunanki?
Sunana Ramlatu Garba.
Shekarunki nawa?
18.
18. Ah, officer.
Yes, sir.
Ɗauko fayil ɗin nan ka bata ta rubuta duk statement ɗin abin da kika sani ki rubuta a ciki, kin ji ko?
To.
Aisha, kin san abin da ya sa muka kirawo ki? To ba wani abu bane. Tambayoyi zan miki. Kwantar da hankalinki, kar ki ɗaga hankalinki. In kika bani amsa za ki tafi ki. Menene tsakanin Malam Nura da Lamratu?
Eh to ni dai Ramlatu classmate ɗina ce, wanda a duk ajin bani da ƙawa kamar ta. Amma tsakaninta da Malam Nura ban san akwai wani abu ba. Domin ni abin da dai na fuskanta, idan Malam Nura yana teaching, hankalinsa yana karkata zuwa wajen Ramlatu. Ita kuma a duk lokacin da yake teaching sai in ga kamar hankalinta a tashi, zuciyarta baya kwanciya da shi. Ni kuma na kasance bani da ƙoƙari a cikin aji, kuma ina son na ci jarabawa. Sai na yi tunanin ta yaya zan kama ƙafa da Ramlatu wajen Malam Nura, ko zan samu na ci jarabawa. Wata rana sai na je na same ta. Wai ni kam Ramlatu, dama wani sirri nake son mu yi da ke, shi yasa na ce mu zo nan wuri.
To ina jin ki.
Yawwa, dama so nake in tambaye ki.
To Allah ya sa na sani.
Menene tsakanin ki da Malam Nura? Kin yi shiru.
Ba ni ba abin da yake tsakanina da shi. Malam Nura kuma ba abin da yake tsakanina da shi. Me yasa kika tambaye ni?
Ba komai, ganin yayi yawanci idan ya shigo aji sai ya ce idan ya fita ki biyo shi za ku yi magana. To shi ne nake tunanin kamar akwai wani abu tsakanin ku ko dai kina ɗan bashi haɗin kai, ban sani ba.
A wato kin ɗauke ni yar iska kenan ko?
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Haɗin kan da nake nufi, kin ga da ni ce Malam Nura ya ce yana so, da gaggawa zan amince da shi. Domin ko don cin jarabawa ma. Ai ke ba kya ganewa ne?
Gaskiya ni ba na son irin wannan. Ke san ni ba ma haka da ke. Ke san kuma ni ba wannan ba halina ba ne, ba ɗabi'a ta bace. Inda ma ina yi da tuni ke zaki fara sani. Gaskiya daga yau ni ba na son irin wannan. Kuma in dai irin wannan magana zaki dinga gaya min, daga yau ba ni ba ki, kuma kar ki ƙara zuwa gidanmu, ba na so.
To shikenan. Allah ya baki haƙuri. Bayan nan da na fuskanci kamar ranta ya ɓaci, da na je gida sai na yi tunani, na ga cewa abin da na faɗa ban yi daidai ba. Sai na samu Khadija, wanda ita ma classmate ɗin mu ce kuma ƙawarmu. Na yi mata bayanin abin da ke faruwa, sannan na ce ta taya ni ba wa ita Ramlatu haƙuri. A nan ne muka shirya muka je gidan su Ramlatu.
To shikenan. Hadiza, ki kwantar da hankali, kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ba wani abu ba ne, zan miki tambayoyi ne. In kin bani amsa sai ki tafi ki. A me kika sani tsakanin Malam Nura da Lamrat?
Ramlat dai ƙawarmu ce. Kuma a duk lokacin da ka ga Ramlat za ka ga mu. Duk lokacin da ake haji ana karatu, za ka ga hankalin Malam Nura ya karkata kan Ramlat. Domin akwai wani rana bayan an tashi daga makaranta, akwai wani extra lesson da ake tsayawa. To bata tsaya ba, da na tambaye ta.
Da aka yi, Khadija?
Na ga tun da aka fito lecture nan sai wani sauri sauri kike? Ko lecture din malam abun nan din ma baki tsaya ba?
Wallahi gaskiya ni na gaji, ba zan iya ba. Wannan sai ka ce wani wajibi, wallahi na gaji, ba zan iya ba.
Tab, ina ma ni na samu wannan damar. Da kuwa na more.
Lalle kam da kin more, ni dai kin ga tafiya ta.
Aisha, akwai wani labari da kika gaya min akan ko Lamrat ko Malam Nura ne kuka ɗan samu saɓani ko?
A'a. Aisha ce da Ramlat suka samu wani saɓani. Wani rana ne ta samu Ramlat take ce mata da ita ce sai ta ba su haɗin kai. To ita kuma Ramlat abin ya ɓata mata rai matuƙa. Shi ne sai Aisha ta ce mu je gidan su Ramlat akan a bata haƙuri akan abin da ya faru. Ramlat, to tunda ta baki haƙuri ki haƙura mana.
To, shikenan na haƙura, ta wuce, amma gaskiya kar a kuma.
Ke Ramlat, ni ma fa ba haka nake nufi ba. Kawai maganar tawa ce da na yi baki fahimci abin da nake nufi ba. Amma tunda na ga ranki ya ɓaci, Allah ya baki haƙuri.
Shikenan ta wuce.
Gobe za ki shigo makarantar ne?
Zan shigo insha Allah.
Amma fa ban da latti.
Allah da zan shigo da wuri-wuri ma kuwa.
Ta Allah ya kai mu.
Allah kuma ya sa da gaske kike.
Da gaske nake mana.
A'a, Ramlat, ya na ga gidan naku shiru?
Wallahi kin san mama na ta tafi wurin aiki. Kuma shi ma daɗi na baya nan, yana gurin aiki. Kuma sannan kin san ni kaɗai ce a gurinsu. Ni kaɗai suka haifa. Shi yasa wani lokacin ma kawai da zuwa nake in ɗan gansu in koma, saboda kin san ina gurin Ƙanwar mamana, wato antina kenan. A can gurinta nake zaune, kawai dai ina ɗan zuwa ne in gansu sai na koma.
Allah sarki.
Ah, na gode. Kun gane? Ku je yanzu. In za mu sake neman ku, za mu neme ku nan gaba.
Wallahi yallaɓai, ni gaisawa ce kawai tsakanina da shi. Gaisawa ma dan dai ina zuwa makarantar ne koyarwa jefi-jefi.
Ka ƙara yin tunani a kai. Ka ga a nan ɗakin ba kowa daga ni sai kai kawai.
Oh, yallaɓai, har yanzu zargina kuke yi?
Kana da rangwamen fahimta. Kuna yin waya ne da shi? Ko kuma kuna gaisawa ta wani ɓangare?
Ya kana gida? A ina so in zo ne, akwai matsala ne. Kana nan? Shikenan ga nan. Da Allah nan wajen SKY za ka yi.